Shin al'ummata, wai me za mu yi da abin da bai zama namu ba ne? Gashi yanzu akan abin duniya an kashe yarinyar da bata ji ba bata gani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifa mutuwa take ta girgiza mana hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifa mutuwa take ta girgiza mana hankali.
Mai sauraro ɗan saurara ne, zan yi wani tsokaci akan kashe ƙaramar yarinya zan yi furci. Wayo duniya, mabiya naki ba su da tabbaci. Hanifa ƴar farar yarinya akwai ta da hankali. Hanifa Abubakar suna na ta, 'yar shekara 5. Mai kyan ganin da ba mai ɗauka kuma ya jeyar. Allah sarki, iyaye guna ta sun gajara fitar da sai mai imani zai jure ko mai tawakkali. Farko an ɗauke yarinyar, sannan a kai biɗa, a ba da kuɗi masu yawa har miliyan 6. Bayan sun gane an gano su za a yi bankaɗa. Suka bata guba ta sha ta mutu, ba su tawakkali. Sun ɗauke ta sun sanya ta buhu sun kayo haka. Sun binne ta cikin wata makaranta, kaji
Gaskiya dai ba abin da za mu ce Allah sai godiya.
Ta addu'a lamari na ta sai da ya ɗaukaka.
Wannan jarrabawa ce daga Ubangiji. Allah shi ya san dalilin da ya sa ya ɗauke ta.
'Yan sanda suka
Jama'a da 'yan uwa da dangi da abokan
Ya kuka ji da kuka ga gawar yarinyar?
Ai mu ba wanda ya iya ganin wannan gawar yarinya gaskiya, saboda waɗanda suka gani sun ce daddatsa ta yayi, a buhu aka kawo ta.
A buhu aka kawo ta?
Eh, muna kira ga hukuma ta ɗaukar mana mataki akan abin da wannan mutum ya aikata, saboda wallahi Allah sun zalunce mu, ya zalunce mu, kuma ba za mu taɓa yafe mishi ba har duniya ta tashi.
Su ma sun faɗi cikin baki na su, su suka yo haka. Fatan da nake da duk sauran jama'a su a hallaka. Domin gani ga duk mai burin aikata maka, ya san da Rabbana bai ƙyale duk mai izgili. Na san da kulle nafsin za'iqatil maut, hakan yake. Sannan tawakkali a dukkan lamari na muna riƙe. Akwai da babu duk Allah ke yi, kar da ka zage. Iyaye na Hanifa, da mu da ku mun yi rashi. Zan ja hankalin mutane kar mu bi ruɗin duniya. Dan gashi wa'anda sun ka biye mata yau za su sha wuya. Ina za mu gane amfanin baɗi ba rai tambaya. Allah ka tsare mu duk sharrin wani tashin hankali. Allah cikin ƙasar mu ka sanya mu zauna lafiya. Ka sa mu zama abin ta kwatance a faɗin duniya. Satar mutum a daina ko da satar akuya.